Abin da nake hango maka, kai ko ka hau dai nake ba za ka gan shi ba. Wayannan matan da kake so ka aura, dan a iya bincike na da ne, ba matan arziki ba ne. Kuma ka san garin nan namu ƙaramin gari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana cewa idan za mu yi aure, mu aura wa 'ya'yanmu iyaye na gari. Ka auri 'yar babban gida shine gaskiyar magana. Amma wayannan 'yan ƙanƙananan gida ne, idan ka aure su wallahi za ka zo kana da kasa. Idan ka ƙi ji kuma ba za ka ƙi gani ba. Kuma ka sani duk faɗin duniyar nan ba wanda ya fi son ka fiye da ni. Ni ne zan faɗa maka gaskiya, ni ne zan baka shawara akan daidai. Kuma da fatan wannan magana da na faɗa maka za ka yi amfani da shi ya shiga kunnanka.
Abba, kana nufin yaudare su kenan?
To shikenan, kakka yaudare su, ka je ka aure su.
Na riga na yi kuduri akan magana auren nan, ba zan fasa ba, Abba. Kai haƙuri kawai.
Zan iya, bari iya, zan iya, bari iya, iya, iya. Katon banza, zo dama ina ta neman ka ban ganka ba, sana'a sai zaman layi.
To katon banza.
To bari in gaya maka ba, duk da kai abokina ne, amma kai idan iska ne ai. Amma ina so in gaya maka wata magana, da akwai yarinyar na ganta, wallahi muguwar kyakkyawa ce ta gari a layin nan. Ina mugun santa, kuma daga gani in Allah da mu samu dan samu abin da nake buƙata a gun yarinyar nan wallahi.
Kai me za a yi da kai? Shara, ita ma shara. A zo kai ni ma kace gaya mu irin maganar nan wai.
Ka dai dauri ka gani zaka ci mun mutunci ne. Kar ka ganka fa a wani babburguje fa, wallahi ni da mu iya samu.
Ga autan maza nan. Ka san menene? Wannan yaron ne dan yare na mun wayo, ya ga na zo wucewa yaron nan yake ce katan banza. Yana cin darajar
Ban banza ba ne, yana zaman layi. Wai na gaya mai magana baby ta ɗin nan, wai shine ke zo yake ce mu wai shara ce, ka ji ba.
Kai kana sana'a ne?
To kai wa zai soka?
Ai ga mai.
Wa zai soka? Ana harkan manyan gayu, manyan yara. Kalli jikina fa. Kaga mai na kai ya kalli ya gani ko?
Allah Musa. Allah sa ma dan shi.
Autan maza. Kai babban yaro. Autan maza. San kowa kin wanda ya rasa.
Gaskiya ne.
Kai har cikin mata, maza da mata, matan ma wallahi kuka suke yi.
Gaskiya ne. Ya aka yi?
Normal wallahi tallahi. Ya na ka mutu haka? Ina zuwa ne yau?
Wallahi za mu je wani fita ne.
Ya ne. Kai bawan Allah nan fa gaba ɗaya gaba ɗaya na ga gaba ɗaya ka canja mun kwana biyu, kawai sai wanka kawai nake gani kake.
Kai ka gani, kar ka ma bata wani lokaci, kaga kira na ma ake yi.
Ha?
Ka gane ai, sai dai mu haɗu kawai.
Can ina kuma kake magana?
Ka san ko da na ce ka zo mu ma ba irin kalan zo gurin ku ba ne ba. Ka gani? Kai dai kawai sha ruwan ka. Ga nan zuwa yanzu baby.
Ha? Ji mana. Gaskiya ne. Wato wannan bawan Allah ya ma rena mun da wayo. Din ya dan wanka ya sa wannan kayan shine zai nuna mun da cewa ni ban kai ba. A yana wancan kaya na ma ba su kai ni abin ba komai. Dama na zo wurinsa ne kuma na fasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba Safina. Tun ɗazu ina ta jiran ki.
Umar masoyina, ai haƙuri.
Haba, kar ki damu. Ni na kasance mai miki uzuri ne a kowane lokaci.
To na gode da hanya.
Lafiya kalau. Ya al'amura?
Lafiya ƙalau.
Haka ake.
Dan Allah minti biyu kacal, kaga wancan ina ga sako aka ba shi ya kawo mu. Bari in je in gan shi. Bari in je in karɓa. Da fatan ban ɓata ma rai ba.
Haba.
Shikenan, ina zuwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Safina, waye wancan kuma? Na gaya miki ki daina sauraron wa'innan 'yan gargajiya level ɗin.
Kai dai kar ka damu da su. Ai ka san kai kaɗai ne a zuciyata ko? Dan ka gansu a nan gurin ai ba wani abu ba ne, kai ma ka san haka kawai baran kawo su ba. Ka bari ka ga iya abin da zan yi mana. Babu mai iya ƙwace gurin tunda ka riga ka zauna.
Amma kin san hankali na ba zai ke kwanciya ba idan har wa'innan suna zuwa gidanku. Gaskiya.
To shikenan, da su daina zuwa. Dan yi mun dariya.
Safina, amma gaskiya ki raina mun hankali. Ce min kika yi ɗan sako ne zaki karɓa kaya a hannun shi. Sa'an nan sai in dinga ji kuma kuna musayan kalaman soyayya a tsakani? Haba Safina. Ya zaki mun haka? Ninki da shi?
Tsaya dan Allah, kun ga me keke napep da yake kai ni makaranta ne yanzu, ina zuwa. Zan kira ka a waya. Sai mun yi waya, kaji?
Safina?
Ina zuwa.
Safina.
Zan kira ka.
Hello. Ya aka yi? Tafiya zan. Waye wata can ne?
Ka ga irin ta ko? Ka zo kana musanyen yawu da ni akan soyayya. Sai ka zauna kai ta soyayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni malam.
Lafiya kalau.
Gajiya.
Alhamdulillah, kana nan lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Na zo neman ilimi ne.
To. Ilimi daji ne. Iya inda ka shiga, iya inda ka sani. Amma sai dai zan yi maka nasiha akan duniya. Ka ga ita duniya da ka ganta? To aba ce mai sarƙaƙiya. Idan iyayenka na da rai, ka bi su sau da ƙafa. Idan kana da iyali, ka tsaya ka lura da ciyar da su da riƙon da amanar da Allah ya baka a kan.
Na ji malam.
Na uku kuma shine ka tsaya bautar Allah tun ƙarfin kana nan kana jin ƙuruciya.
Sannu. Na wuni.
Lafiya kalau.
Na wuni.
Ke, daga ina kike? Ban raba ki da yaron nan ba ko? Wallahi ki shiga hankalinki, yaron nan ba mutumin kirki ba ne. Wato ba za ki fita yaron nan ba, na ga miki yaron nan ba dan arziki ba ne. Kwana na kama shawarar katanga Malam Tukur. Dan kira ki ba ni gu, sha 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 kawai. Ka gane yaron kenan ke ga.
Lafiya? Daga ina kike?
Larai! Larai! Kin ga yarinyar nan ko? Wallahi tallahi zan karya ta. Ba ta rabu da yaron nan ba. Na gaya miki ta rabu da yaron nan, ta rabu da yaron nan taki.
Wallahi malam, ni ban san ta fita ba. Ni ina zaune a gida ina aiki na, ban san sanda ta fita ba.
A ido na ka kata daidaita sahu ta da wannan dan iskan yaron.
Wannan ya dace? Ubanki malami a garin na dinga ganin ki sai kin zama watsatsiyar yarinya. Kin lalata mun suna. To wallahi ba zan yarda da wannan ba. To wallahi ki ja mata kunne, wallahi da ta bata mun suna a garin nan, gwannan karya ta ta zama tana ɗaki tana jinya sai in samu lafiya. In ba haka ba kuma wallahi barin dawo ta gari.
Yanzu ga irin ta nan kin jawo mana. Na miki magana ba kya ji. Me kina ji ya hana ki tsayuwa da wannan yaron? Yaron da ba wanda bai san dan iskan yaro ba ne. Anguwa anguwa an san shi dan iska ne. Ke so kike sai ki zubar da mutuncin mahaifinki a garin nan? Shikenan, tun da ke ba kya ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Na gajiya.
Yawa, na kira wayanka, na ki kira wayanka baka ɗauka min ba.
Haka ne, na bar wayan ne wallahi a cikin ɗaki. Sa'annan na yi nisa, ina shigowa kawai sai na ga miss call sai na ce bari in zo in ci ko me ke tafiya.
Dama maganar da muke da kai jiya da daddare ne na zaka raka ni. Shine da na kira wayanka baka ɗauka ba, na ce wataƙila zaka samu zuwa.
Gaskiya ki haƙuri, baran samu zuwa wannan tafiyan da ni gaskiya.
Yi haƙuri fa kace. Baby na, ko dan kaga ina son ka shi yasa kake wulaƙanta ni ne. Tun jiya muka yi magana da kai, yanzu kuma kace ba za ka samu zuwa ba, me haka dan Allah?
Ba haka ba ne, ya kamata ki fahimta cewa akwai uzuri ne a gabana. Shine dalilin da yasa kika ji na faɗa miki haka.
Yanzu shikenan ni bayan da lokacin ka ko da a ce kankani ne? Bai kamata a ce ka dinga min irin haka ba. Yanzu ba wannan ba, za mu je anguwa?
To, ba damuwa. Tunda dai kin insist hakan, dole hakan za a yi. Ya na iya. Hankalinki yanzu ya kwanta.
Har na ji sanyi wallahi. Amma an kana maganan ba za mu je ɗin nan ba, sai dinga jin wani abu yana ɓata min rai wallahi. Kan na ɗan ji daɗi, ƙarfe nawa za mu tafi?
Ba damuwa, ko zuwa anjima.
Shikenan. Na gode baby. Bye bye. Yanzu gidan su Aishan ma in na zo sai ka biyo ni?
Dole ne na biyo ki. Labari ya zo min kina yawo da wannan kwartan gayan? Haba Safina, ki san irin mutanen da zaki rinka yin tarayya da su mana.
To me kake nufi kenan? Kawai ka ce min yanzu zargi na ka fara yi.
Ba maganan zargi ba ne. Ya kamata ki sani in za ki soyayya da ni ni kadai to ki soyayya da ni. In kuma za ki riƙa kula wa'annan 'yan iskan to ni zan haƙura.
Haka ce?
Ƙwarai ma kuwa.
Shikenan. Ni ka ga tafiya.
Safna!
Alaikum salam.
Kaga na daɗe ko?
Tun ɗazu fa nake ta ji. Ai na ga kin daɗe sosai. Ɗazu fa.
Shirye-shirye ne, in yi wannan in yi wannan, abin da ya zaunar da ni kenan. Amma dai na san baka jawo shi ba.
Dama ku mata sai a hankali gurin kwalliya.
Yanzu ba wannan ba. Na yi kyau?
Kin kyau. Kin kyau mana. Sosai ma.
To shikenan.
Shiga mota kawai mu tafi.
Zainab.
Autan maza aka yi ne.
Abba, ina ta jiran ki Zainab, ina dawo ta nan mana, dawo ta nan abba. Na jira ki, na jira ki, ina kika je ne Zainab? Awa na biyu a nan ina jiran ki. Haba Zainab, me yasa ke maka ne? Haba Zainab.
Kaga malam, daga anguwa nake kuma duk na bi na magaji wallahi.
Amma mun yi da ke za mu haɗu kamar wannan lokaci. Me yasa ke maka ne Zainab?
Na riga na je anguwa, duk na riga na gaji. Yanzu ya kamata a ce in shiga gida in yi wanka in kwanta.
A ba ki ba gida. Kin gane ko? Kwantar da hankali. Yanzu tafiya za mu yi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. In ba kai makabarta ka kawo kanka ba, Allah ya tsine mu. Kai ka tuna ina kake kuwa nan? Wai kuma da tafi kai munafuka ce.
Waye wannan?
Yayi.
Kai! Wai! Kai! Sai kuma bakin munafiki azzalimi. To in ba ni ne katimin zalimu ba, Allah ya tsine mu. Kai ba kai ba ne wannan farkan ne? Ko ba kai ba ne? To na rantse da girman Allah. Idan ban ɗauki ranka ba, Allah ya tona min asiri. Na rantse da girman sata. Waye kai waye matsiyaci ke kuma barin je gidan. Na rantse da girman Allah ke.
A dala ƴan mata ji mana. Dala ji mana ƴan mata. Ai baki matso kusa ƴan mata, ji mana Allah.
Malam, me haka?
Ba ƴan mata. A dala namba wanki nake buƙata.
Me za ka yi da namba ta?
Ba ƴan mata, me zan yi da namba ki? Ga ki nan kyakkyawa, Allah miki sura mai kyau ƴan mata. Ga gashi, ga hanci, ga kifara. Dala samun namba. A dala mai sunanki?
Aisha.
A dala wannan gwaki?
Ina layin Muhammadu Wada.
To zan kira kin Allah da kai. Baby.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Wannan sallama da kyau. Na daɗin sallaman nan. Kuma hakikanin gaskiya wannan sallama ta nishaɗar ne kuma ta burge ni cikin zuciyata. Za ki ga me sirrin wannan sallama da kai min ne?
Saboda sirrin yana cikin zuciyata, amma nan gaba za ka gane me sirri.
Allah?
Za ka gane.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana. Yanzu ya batun alƙawarin mu?
Batun alƙawarin mu na nan, za mu yi waya anjima saboda yanzu magariba ya.
Gaskiya kin burge ni kuma na ji daɗin maganganunki da kuma kalami.
Abokina, wai ni ina jin labarin uban daban nan, kuma ni har yau ban taɓa sa shi a idona ba.
Ayya, ai an yi ba kai, uban daba ya wuce duk sanin kai. Kaba garin nan ba fitinanne wadda ya addabi garin nan irin uban daba, za ka gan shi ai.
Iya guys.
Ina gwanin wani ganawa. Allah ya ja zamani.
Ya aka yi? Ya tin sun ne. Ayya, ni birin su jefa ta.
Akwai labari.
Ayya, amma fa ba na son kimananci fa.
Wannan gaskiya ne. Ina autan maza?
Autan maza, autan maza. Eh, na an kare shi.
Ai ka san shi.
Eh.
Ɗazu ɗazun nan na gansu sun wuce da ƙanwarka. Kusan sau biyu kenan ina ganin su.
Ku ta durin wannan in ba daga yau kwanan man ɗin nan ya ƙare ba, Allah ya tona min asiri.
Ka kashe shi.
Ba damuwa, ina zuwa. Da ka shiga tarko na zaka sha ne, in ba sai ka mutu ba Allah ya tsine mu.
Haba uban daba.
Wallahi sai ka mutu.
Haba uban daba.
Ai tun da ka shiga ko sai ka mutu, na rantsa da girma.
Haba uban daba.
Kai! Me ya same ka?
Uban daba. Uban daba.
Uban daba? Ina bi? Kai ku ɗauke shi, ku ɗauke shi mu je asibiti. Uban daba? Shi kenan uban daba. Mu je, mu je, mu je.
Uban daba, uban daba.
Wai a ce ba tun ɗazu muna jiran shi.
Sai kira na yake a waya ban ɗauka. Sannan ku dai. An bai sanu. Yawa. Da Allah tambaya muke yi.
Allah ya sa mu sani.
Kai ne uban daba?
A wallahi ba ni ba ne. Uban daba?
Kai ne uban daba?
A wallahi ba ni ba ne uban daba.
Wannan ba za su gaya mana gaskiya ba. Waye uban daba?
Wallahi Allah bai ba mu san shi ba. Ko ka san shi ne?
Ban san shi ba.
Ba za ku faɗi gaskiya ba? A ina za mu ga uban daba?
Abokina. Bai gaskiya ni fa wallahi zan gaya musu gaskiya tsakanin da Allah.
Yalla bai mu je mu raka ku inda za ku same shi kawai.
Ɗan iska yanzu kuke magana.
Ce mu je.
Wallahi.
Ku sun yi kama da 'yan iska.
Uga, an yi wancin mileko na yana komawa ba shi ba ne uban daba kuwa?
Wallahi shi ne.
Ku kamo shi! Ku kamo shi! Uban daba ka yi asara. Uban daba ka yi asara.
Alaikum salam. Kamar kin san na buƙatar ruwa. Kai, sai ka ce kin sa zuma. Tun da muka yi aure kina faranta min rai, ba ɓacin rai ba komai, muna zaman lafiya shekara 3 kenan. Tun da muka yi auren nan kullum ina samun walwala da jin daɗi da farin ciki. Kuma shekara 3 kenan da auren nan ki taɓa ɓata min rai ba, kuma ba ki taɓa min abin da hankalina zai tashi ko kuma in shiga cikin wani yanayi na ɓacin rai ba. Sai dai kuma akwai wani magana da nake son gaya miki. Ki yi haƙuri ko da ranki bai so ba.
Wani irin magana kenan ne Alhaji?
Wato kin gane, a gaskiya ina da buƙatar a ce na ƙara aure.
Wani irin ƙara aure kuma? Da Allah mu bar wannan magana. Me ne wani tsokana kuma?
Jin Allah jahilci kaga ka bari, ba na son wannan tsokanar.
Ki dai kika ɗauki abin wasa.
Ba na so mu fara yi.
Ko da wasa da gaske nake wallahi. Ina da buƙatar ƙarin aure. Kuma na ma riga na fara shirye-shirye har ma na yi nisa. Naga hakkin ki ne in gaya miki.
Kana so ka ce ni za ka yi wa kishiya?
To ai ba haram ba ne addini. Zan canja miki kayan ɗaki. Zan miki duk abin da ya dace don faranta miki rai.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Maganan kishiya ba a cikin gidan nan ba. Dama kakanninmu suna faɗa, ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. Me ya bana maka? Me na gaza maka? Ko kuma ni ba mace bace da zaka ce wata zaka kawo? Gaskiya ka canja shawara. Ka canja. Akwai lokacin da zai nuna gajiyawarsa. Idan har ba gajiyawa ba, babu abin da zai sa ka nemi ƙarin aure. Wallahi, wallahi, idan har ka sake ka kawo wata cikin gidan nan, sai kun haɗu da masifa da bala'i.
Tafiya za ki yi? Zan taimake ki din. Zan canja miki kayan ɗaki. Zan haɗa miki goma ta arziki. To, kin ba kanki. Tunda Allah ya azurta ni, ina da halin aure ku ku huɗu.
Zainab, ki zo raka ki. Ki duba. Ba wata. Ta ce Zainab. Kawa. Kawa mana. Ya aka yi? Ya Allah. Ki sai mun yi waya.
Allah ka nuna mana ranar da wata zai haska duhu mu gani.
Safna, bari in gaya miki. Ki shiga hankalinki. Wallahi, karbuwa ne na riga na karɓi abun mijina. Don haka baki da wani magana. Kina ji ko? Duk wani abubuwan da kike so ki hango ki shirya shi. To na riga na samu karɓuwa a gurin mijina. Domin ko duk macen da mijinta ya yarda da ita, wallahi ita ce ta cika mace. Bari in ga miki. In baki zo da baki kar ki manta cikin da ke jikinki ma mijina tantama yake, zargin ma yake kila ma ba cikinsa ba ne. Har za ki sa kina kawo wani magana?
Naji. Ciki ne dai Allah ya raya min abuna.
A to, Allah zai raya miki abinki mana. Saboda dama naki ne, ba nashi ba ne. Ke ma kin faɗa da bakinki. Allah zai raya miki abinki. Dan domin ciki ba nashi ba ne.
Allah sarki.
Ki kalli tsaban idona da kyau.
Ya ke na riga na saba kallon ki, kawai ki dai zan kalla.
Kina ƙaramar yarinya mai ƙarancin shekaru wacce ma ko iya riƙe miji bata iya ba. Ki ce wai za ki gaya min magana.
Kalla, a in ba ki riƙe miji ba ba za ki ga wannan ba.
Ai da wannan shi ke kawo ciki. To da tuntuni na zama na yi da tuntuni na aje 'ya'ya 10, bari in gaya miki.
Alaman ba ki iya riƙe shin ba kenan.
Ki shiga taitayinki.
Da kin iya riƙe
Ki shiga hankalinki. Ki daina shiga sabgata, idan kuma kin ki, wallahi tallahi za ki ɗanɗana kuɗarki. Ki kawo bakin ki ki shiru.
Ta ka huta ka ji magajin Salis.
Kalle ni.
Ni kika mara?
Na mare ki. Me za ki iya mu?
Ba abin da zan miki. Haushin rashi ne kin sani. Bayan da muka iya.
Wannan haramtaccen daga yau sai ki ƙara ɗaga hannu kina nuna mun wannan cikin, sai in ɓarar da cikin da yake jikinki, na ɓarar da banza. Wannan haramtaccen cikin haramtacce nake nema Ubangiji na ya bani, amma ba haramtacce ba. In ya so ki haife shi daga yau.
Ya gida?
Lafiya kalau Zara. Lafiya kalau. Sannu, ya kuke? Sannu.
Baby kenan irin wannan zuwa babu waya babu komai?
Zara, ki haƙuri. Ina wucewa ne nace bari in shiga in ganki. Sannu, ya gida? Ya mai gidanki? Sannu. To Zara, wallahi na zo miki da wani magana ne. Amma ina tunanin idan abin nan zai bata miki rai, ki haƙuri.
To, menene kenan baby da har zaki faɗa ya ɓata min rai? Babu komai, ina jin ki faɗa min.
Wani abun mamaki na gani. In gaya miki, mun je picnic da ni da saurayina. Kai muna dawowa na ce mishi zan ci kaza. Sai ce mun zan ci kaza, na ce masa eh. Sai ce mun to ina za mu siya mu siya kaza? Sai ce mun to mu bi Sharna mu siya kaza. Mun siya a Sharna muna siyan kaza. Sai ga matan, sai na ga matan Zakari dukkan su biyu suna fitowa daga lodge.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakari kuma matan shi duka biyu kika ce a lojin?
Lodging. Zara, wannan ya bani mamaki sosai. Na rasa yadda zan yi, kuma na ce wannan maganan ba zan iya ɓoye bari iya ɓoye miki ba. Shi yasa na ce bari in zo in same ki da maganan nan tun kamun abin nan yayi muni. Maza ki gaya masa ko ki gaya ma mahaifin shi saboda ya samu ya mishi magana.
Kin tabbatar da abin da kike gaya min?
Zara, ni ne zan miki karya? Da idanuna biyu na gansu.
Na gode miki, kuma insha Allah mahaifin shi na dawowa zan sanar da shi saboda ai maganin abin da wuri. Na gode baby. Bari in je in kawo miki abu ki sha.
Zauna kawai, wallahi na gode, ina sauri ne. Yanzu haka zan tafi, ki haƙuri. Zan zo wani rana zan sha. Na gode sosai.
Allah ya saka da
Amin. Amin.
Alhaji. Ke damuna sosai a cikin zuciyata, amma ina jin tsoro.
Kamar me yake damun ki haka kina jin tsoro? Me ya faru?
Alhaji, al'amarin gidan yaron nan ne Zakari. Gaba ɗaya abin ya munana. Matan shi ban da gantali babu abin da suka sa a gaba. Yana sa ƙafa yana fita, su ma ɗin suke fita. Magana duk ya yaɗa ko ina, sai maganan gidansa ake ta yi.
Zara, kin san fa akwai maganganu jita-jita irin na mutane. A ta yaɗa ƙarya da gaskiya. Zan yi bincike akan wannan maganar kika faɗa in tabbatar da gaskiyan al'amarin. Duk da ba zan yi mamakin abin da ke faruwa ba, don aka ce kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Yaron nan sai da na gaya mar kai yayi abin nan yayi biris da magana ta yayi. Ai bai fara ganin komai ba tukun. A matsayina na mahaifinsa in faɗa ma magana ya ƙi yarda da magana ta?
Haba Alhaji, me yasa kake faɗan haka? Abin da ya riga ya faru ai ya faru. Dan Allah ka bar maganan nan, idan baka tsaya mishi ba wa zai tsaya mishi? Dan Allah ka yi haƙuri.
Shikenan, zan yi bincike.
What's up, Dad? Ya aiki?
Lafiya kalau.
Ya kana son wannan abubuwan da wani cikin da dinga sawa ana harkar gayu, ana harkar wayewa, kana son yin kayan da.
Allah dan kwalisa.
Kana son wannan da ba.
Kawai ni ma in dinga cire wannan.
Wallahi da.
To ya aka yi ne?
Wani matsala ne kawai, kuɗi sun kare mu. Ya da ya zai da ni gidan ne ke so a siyar da kawai a bani kuɗin kawai mu kama haya.
To gidan nan gaba ɗaya?
Da na gidan ya dan wani kuɗi zana kama
Gaskiya shikenan, a nemo mai siyan kawai sai a yi ciniki, kana ga zai kai.
To da sai dai mu nemo dillali kawai. Nemo wasu kawai mu Haka kawai sai a bani kuɗin dat.
Cinikin gidan a baka kuɗin.
Ba su fi gidan gaba ɗaya kawai ba wani abu bai da.
A to ka nemo musu mana.
A to ba wani abu za mu nemo musu da. Kai, thank you, Dad.
Eh.
What's up, Dad?
What's up, what's up?
What's up, Dad?
Ka duba yanzu yaron nan ba za ka yi masa fada da irin wannan kayan da yake sakawa ya dinga shiga irin ta addini.
To ya kawo shara a sha a sayar da gidan a bashi.
Yau.
Siyarwa malam.
Ko mun haɗa kuɗin da ke ne?
Ba mu haɗa kuɗin gida da kai malam mun sai gidan nan ba. Bai kamata a ce za ka sai da gidan nan ka ba ma ɗan auta kuɗin nan ba. Sabida da kai ma ka san ɗan auta sai dai ya kashe su a wurin banza.
To ba shi aka nemo ma kuɗin ba, in ba a bashi ba wa za a ba? Kuɗin sai mu kama haya.
Haya malam.
Sosai da sosai.
Haya malam.
Asha. Ka nemo su da Allah. Eh, ka zo ka mu zo a yi ciniki kuɗin mu kama haya ka je ka yi abin. A'a.
Malam san ba zai yiwu ba. Wallahi an bar a sai da wannan gidan a ba ma wannan yaron kuɗi. Ka duba irin shigan da yake kullun yawon kawo karar shi ake a cikin gidan nan.
A me shigar ta yi?
Kai malam idan ka bai ma ya gane maka irin wannan shigar?
Eh, har yanzu ma fariya nake saboda har yanzu ni in ba irin wannan ba kiga kan kyalli suke yi ba. Yana fita ana nuna shi.
To wace wayewa zan yi?
Ke ba
Ka dube ka malam, ka duba wace wayewa zan yi.
Ke ma wani irin shiga kika yi? Ke ma kyalli kyallin da kika sa shi kika sa shi yasa. Me bambanci da ke da shi? Kin sa mi dutsuna ya sa dutse.
Yanzu da ban jin
Ba wani abu. Eh, ba wani abu.
Allah Ubangiji ya shirye.
Allah ya tsare. Yawwa. Kai. Ayyo.
Allah ya shirya mu.
Da ya da sai. Kin gane ko wannan abun da yake Allah yana haska mu saboda shi kaɗai muke da shi. Idan bai ji daɗi fa shi na neman ma kuɗin. Idan bai ji daɗi to yaushe zai ji daɗi?
Ikon Allah. Malam ta mushi
Dan Allah yaron nan ya faɗa mun bai kina ce mun wallahi zan daina sara wani ki daina ce mun malam. Da wani irin malam da yaro yana koya mun ha.
Me ya kawo ka gidana?
Ne ki wasan da wani abu.
Baka tunanin mijina yana nan ka shigo min cikin gida?
Na gansa. Na gansa in yasa ba zai dawo ba. Haba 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 haba, oh shit. Haba ki haba ana nuna miki harka da manyan yara, ki gane ki gane ki gane mana.
Mun yi da kai ni zan dinga neman ka a waje ai ko? Gaga, yanzu ka fita daga cikin gidan nan kawai shine magana. Ka fita kawai, ka fita.
Harka da manyan yara kuma kina wani abubuwa ba kaza kaza kai. Oh my God.
To amma
Jini ga miki wani magana ki jini ce ba ce ba. Ai ake ai kina harka da manyan yara har sun waye sun yi sun babba yarinya. Ya wannan ma ke fama ba wani menene ba.
Wuri ya kyau Alhaji.
Kwarai.
Masha Allah. Bismillah Allah.
Gida ya yi kyau.
Alhamdulillah.
To yanzu ya ake ciki kenan?
Eh Alhaji, amma da son so ne a dan ƙara mai wani abu akan yadda shi yake magana akai Alhaji.
Malam Dauda, gaskiya ni fa a haka na tsaya fa. Ba zan ƙara ko sisi ba. Da 400 nan da na faɗa dai shine gaskiyar ciniki.
Amma Alhaji zan so da ka dan ƙara wani abu akan yadda
Ni ba zan ƙara ba.
Kalli gidan nan fa. A gidan nan mai kyau ya kamata ƙara
Zan mai dan gyara ke ka duba gani ma zan mai dan gyare gyare ma. Ka duba ka ga da kalin ma da su ka gashi. Ka gani? An wa gida dan gyare gyare yi. Haba. A dai sayar mun a haka dai da 400 da na faɗa.
Alhaji kenan. Ya Alhaji, idan ka duba gidan nan ɗaki 16 kuma ga kicin ga bayi ga rijiya Alhaji. Inda da yadda za a yi a cika ma yaron nan wannan kuɗin dai.
To shikenan ba damuwa. Zan yi ƙoƙari zan cika kuɗin ya zama da 500 ɗin. 1,500,000. Amma da Allah Malam Dauda, kai yaro sai ka yi ƙoƙari da yamma ma da ofis ɗin Malam Dauda.
Saboda a samu lauyoyi na su shigo cikin lamarin, mai unguwa shi ma ya shigo cikin lamarin, sa'an nan da kuma shaidu, a cika takarda a baka kuɗinka.
Sai ya zo da takardu, ka zo da takardun gidan ko?
A akwai takardu, ina ga kuɗi yanzu ka bayar da kuɗi ko ya baka takardu.
Ka yaro, an gaya ma kuɗi gyaɗa ne?
Ba ni kuɗi nake buƙata ba wani sa
To ai za ka tsaya ne, in Allah ya kai mu lokacin transfer kawai za a ma kuɗin ka shiga cikin account ɗinka. Yawo nake da kuɗi haka, maƙudan kuɗin nan ga yawo da su a cikin aljuna.
In ban da kai, ka taɓa ganin ana siyan gida a ɗau kuɗi a baya? Ba sai an bi dokanni ban masu unguwa su sa hannu, yan uwa da kowa a tabbatar. In ba ka magada ba sai su yi bori ba. Ka daina gaggawa don kuɗi za a baka. Yawwa, ai magada su yi bori.
Saboda haka sai zuwa mai yamman ko?
To shikenan, insha Allah ala sai mu zo mu abin nan mu karɓi kuɗin ko.
Shikenan, bari na ƙarasa.
Ana ƙara arziki, ana ƙara arziki, ana rufa asiri. Yaro.
Ina jin ka.
Na ga kamar mahaifiyarka ba so wani tana ɓata rai.
Kai ba damuwanka ba ne. Ni da wannan ji kuɗi waccan damuwanta naka ne.
Ka dai bi uwa a hankali.
Ba ruwanka.
Uwa ba abin aman fice ta ba ne.
To malam, ka ga ba za ka yi harkar nan ba fa, kawai kawai ka je, ni zan nemo wani kawai.
A'a, ni ai dillancin sana'ata ne, kuɗin nake so dan ka musguna wa mahaifiya, ni ai kuɗin nake so. Ai ba ya haƙuri, ai wadin ji ai ni ba ma na ai wato Allah ba da sa Allah ba amma abuwa.
A to ni dai kawai in samu kuɗin kawai malam.
Ta shikenan. A sai an jima.
Ana harkar gayu, harkar wayewa ga 'yan mata na samu kuɗi.
To wannan shine dalilin da yasa na zo gunka, na ce bari in yi tattaki in zo, saboda ɗazu mun zo baka nan, kuma magana ciniki na ga yaro ne ya zo da cinikin gidan nan naka. Shine na zo don in tambaya in ji a'a da saninka ne, saboda yanayin rayuwa shi yasa na ce bari na zo, domin zuwa yamma ne na ce za mu haɗa ofis ɗin Malam Dauda don dillali don in ba da kuɗin gida, shi yasa na zo.
Gaskiya ne, kuma ka yi hikima. Wannan gida dai nawa ne, kuma ni na bashi izini ma ya nemo mai siya a siyar a bashi, domin bai kamata ya ta zama haka ba, ya je ya nemi sana'a da wannan kuɗi. Ma'aifiyarsa ce ma ta ce ita ba ta yarda ba, na ce a'a, tunda lokacin da na sai gidan nan tana nan. To na ga tunda yaro ne zai kama sana'a babu, na ce je ya nemo mai siya. Kuma bayan kun zo ɗin banna nan, ai an gaya mu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya ne.
Dama ni ai wannan abu da aka yi ya yi kyau, kuma ciniki ya tabbata gaskiya.
Haka.
To lauyana ne dama ya bani umarnin in zo in same ka in ji ta bakinka. Ka san kullum shi lauya mai ba da shawara ne hanyar da za a samu mafita. To idan ba za ka damu ba, zan so mu je da kanka kai ma ka sanar masa. Wannan abu zai yi kyau in muka je da kanka kai ma.
Wannan ba damuwa, magana dai ta kuɗi yanzu ma a kintsa nake. In shiga ne kawai in dan ba su abin da zan ba su in fito sai mu tafi. Ba dai ka shirya za ka biya ba? Ai magana ce ta kuɗi, don haka ban na tashi in shiga in je in kintsa in zo mu tafi. Magana na kuɗi kuma ai wasa Yawwa.
Masha Allah, ƙwarai da gaske. Yawwa.
Kin gane yanzu? Ne ai gida mun riga mun sai da gida ai. Ki kwantar da hankalinki. Na sai da gida naira 1,500,000.
Kai.
Kin gane?
Ai ni na damu, kullum ana an siyar da gida, an siyar da gida, ban ga wani abu akai ba, ka ce za a shana.
Za a shana, ba ma na ɗaya ba, ma na biyu ba. Kin gane ko? Duk inda ya kamata a huta za a je a huta har sai kuɗi sun ƙare. Kuma mu da ne.
Shi yasa fa nake son ka wallahi. Ba za ma mu zauna a Najeriya ba.
Yau kwantar da hankalinki baby, za mu je kawai na yanzu, kin gane ko?
Ka san nake son ka?
Mu shiga mu. Awa baby, kwantar da hankalinki. Yanzu mu shiga mu fito tukunna. Mu je.
Kai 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 kai, ina za ku?
Ya. Gidan nan fa mun riga mun sai da shi fa. Yanzu kawai za ka tattara iyayen kai iyayen ni ma zan tattara nawa ne kawai. In tafi kawai kaga.
A ba mu sauran kuɗin mu je mu kama haya mana.
Wannan kuɗi? Ko kuɗi ke tambaya?
Ba kuɗin da zaka samu ayi. An gama ayi.
Ni ne zan kiyaye.
Hello baby. Ya aka yi ne? Ah, kuɗi sun zo fa. Ai na turo cikin account ɗin ki ai. Eh, kar ki damu, eh, kar ki damu. Eh, ina zuwa. Yawa. Eh, hello. Abokina, ai kuɗin ya zo, ka bari kawai. Ai yau za a abubuwa yadda ya kamata. Eh, yawa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Na, ya kai dat.
Ya ga alo.
Ya kai dat kuma na ka fito kuma ina nan cikin waya da friends kuma na ka fito. Me wani abu ya faru?
Abin da ake ciki na sani. Mai siyan gidan nan ya zo ya same ni. Kuma mun je wajen lauyansa, na ba da izini lalle lalle ni ne na ce ka sai da gida. Kuma ina da tabbacin cewa an baka kuɗin gidan nan. Ina kuɗi suke?
Eh, a ina kuɗi suke da?
Eh.
Magana.
Tsaya ma kafin nan. Miliyan 1.5 ne. Kuma ya faɗa min. 500,000 za ka ɗauka ka nemi jari. Akwai bayan gari da na cinikin wani na 800,000. Zan je in siya 200,000 kuma nema in ɗan mummura.
Ka san man kaɗan. Gaskiya ni kuɗin kamata gaba ɗaya riƙe 500,000 kuma da ni ba abin da zai ma ai kuɗin kamata riƙe gaba ɗaya ai haba haba da Haba da ina gaskiya 500,000 mun kaɗan.
Jimana. Kai jimana, kar ka yi kuskura ka faɗa min magana. Ka hanzarta kamun miliyan 1. Ina ma kuɗin suke?
Ai suna cikin account ɗina. Bari mu gani ko suna cikin Ɗina.
Account?
Eh.
To ka je ka ciro mu miliyan 1 ka kawo mu. Saboda ka san cewa an sai da gidan nan, yau zan bar gidan nan nima in je in tare a can.
To bari mu gani gaskiya, ko mu duba mu gani, bari mu gani tukunna.
Ka ji dai na gaya ma.
Wannan a bar mutum kuɗi kawai je ya wala shi wannan ko tsarin kaza kaza haba. Ai gaskiya bibin kawai bibin kira bibin jiya. Wai gosh, yau bari kira bibi haba ko ta kuna mutane bari kira bibi yawa. Tai. Eh? Ah, sweet up. Ah. Ah, ko ba ita bace. Sweet off? Sweet off? Ah. Bayan ka ba ne. Sweet off? Ah. Lafiya? Haba dat, haba dat.
Banda dakikanci da iskanci, ashe kai ba waye ba ne? Na tambaye ka ka ce kuɗi yana account ɗinka, ashe ka je ka samu wata account? Ka san gidansu?
Wallahi ban san gidansu ba. Ni ban san gidansu ba.
Wani irin iskancin banza ne? A ina kuke haɗuwa?
Wallahi inda muke haɗuwa ita agun koi hutu ne ko muke haɗuwa da wannan yarinya. Agun hutu ne kadai muke haɗuwa da ita.
To bari ka jin ma ka shedi. Ka ji ni da kyau, wallahi kar ka ga kana ɗana. Idan baka nemo min kuɗin nan ba a yau, hankali wallahi har prison sai ka je. To ka ji ko baka ji ba? To jahilin banza kawai. Fita ka bar min gidana. Ka fita na ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam. Yaya ayyukan?
Lafiya kalau.
Ya na yaro kuma ya fita a fusace rai a ɓace.
Ba komai.
A da komai mana. Ga alamomi nan sun nuna a fuskar ka kuma? A da komai mana, ga fuskar ka ta nuna alama kana cikin damuwa.
Ba na ce ma ba damuwa.
To Allah shi kyauta. So na zo ne saboda magana ciniki da aka yi na gida ko? So kuma na zo ma da zaɓi guda biyu ne. In za ka ci gaba da zama a gida sai ka ci gaba da biyan haya. Idan kuma ka ga cewa za ka tashi ne, to zuwa gobe sai ka tashi dan akwai mabukata kamar yadda ka yi alkawarin.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba damuwa. Ya lalace. A mun taimako ka bani zuwa gobe. Duk shawaran da na yanke zan zo, ba sai ka zo ba, zan zo ma amma bayani abin da na yanke. Amma a mun haƙuri, akwai abin da na dasa yanzu insha Allah.
To shikenan.
Zan iya jinkirta ma zuwa gobe har ma zuwa jibi ma.
To ba damuwa.
Yawwa, duk shawarar da aka yanke da Allah sai a sanar da ni, dan akwai waɗanda suka mazo suka mun magana suna so su zo su shiga gidan. Yawwa, sai na ce to ai akwai wanda yake ciki, watakila shi ma yana da uzuri.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na gode Allah saka. Na gode sosai. Na gode, na gode.
Yawwa.
Ha, sai da babashi ta gaya min, ni ina ganin na fi ta hankali da lura. Ashe yaran nan zai cutar da ni. Gashi ita ta har ta kwanta ma ba lafiya. Wannan same ta in ji shawaran da za mu yanke, amma wannan yaron da ba da ni na fi shi, wallahi tsine mai zai.
Shi kuma wannan ya zo ya je ya zauna. Kai shi yau gidan ba kowa, yau ne nake da chance ɗin yin duk abin da nake so. A wasu ya je ya zauna har sai wannan munafikin ba ta dawo. Ka je ka zauna kai da na gaya maka ba sa nan, gashi har sun kusan dawowa.
Idan na aika mana, kamar yanzu da yamma.
Wane gidan kake shi?
Kwarai.
Wannan ba shi ba ma. Yanzu mu shiga. Mai gida. Ai ka bar kiɗin kana ta sauri.
A'a, wallahi kuwa. Wallahi baka shi ne ya kira ni a waya, akwai kuɗin da zan karɓa hannun shi. Shi yasa na manta. Ki.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Ba ƙaramin sa'a ne ba da Allah ya mallaka miki a matsayin uwar 'ya'yana. Ina alfahari sosai. Wallahi.
Ni ma haka, ni ma ina alfahari da hakan domin na fi kowace mace sa'a.
Da gaske ne. Har kin sa na tuna lokacin kina budurwa irin gwagwarmayar da muka yi da Aminu yake ji. Kai, ai na ga naci. Aminu yake ji ya sha wahala ne. Na san da taimakon ki da taimakon Allah har Allah ya taimake ni na buga shi da ƙasa.
To Allah ya taya ka riƙo.
Amin. Ina ga shi zai bani kuɗi in yi so sai ki je asibiti.
To ba damuwa.
Don dawo.
To Allah ya dawo da kai lafiya. To Allah ya taya ka riƙo mai gidana, sai ka dawo.
Ba Alhaji, tun da ka shigo ina ta faman magana baka ce mun komai ba. Lafiya kuwa? Ai sai ka ɗaga min hankali.
Zara.
Na'am.
Maganar da kika faɗa mun, na je na yi bincike, gaskiya ne duk abin da yake faruwa kamar yadda kika ce. Amma ni me zan iya yi, Zara? Lokacin da yaron nan ya zo zai auri matan nan, ba abin da ban faɗa ma ba. Cewa matan nan yawo suke a gari, ba wanda bai sani ba. Amma yaron nan na ƙeƙashe ƙasa ya je ya yi abin nan. To yanzu cewa zan yi ya kore su ko me zan iya yi? Kuma babban abin baƙin ciki da takaici, a binciken da ne an ce maza suke bi.
Subhanallah.
Kuma mazan nan da suke bi duk mun san su a cikin garin nan. Don haka ba abin da ya shafe ni akan wannan magana, dole in sa ido kuma yadda kowa ya sa ido a garin nan. Ga garin nan namu ƙaramin gari, abu ƙanƙani za ka yi cikin lokaci ƙanƙani ya baza gari. Akwai baƙin ciki da takaici da ya wuce wannan ne? Don haka babu wani abin da zan iya yi. Ai shi yasa da kansa Zakarin bai iya zuwa ya fuskance ni ya faɗa min abin da ke damunsa ba. Don zan iya tuna mar abin da na faɗa mar kafin ya aikata wannan auren. Don haka ni ba abin da zan iya yi.
Kai. Amma Alhaji, kafin ka fita da safe fa, ka ce mun ka haƙura za ka tsaya ma yaran nan. Yanzu kuma daga dawowanka kuma magana sai ya canza?
To Zara, zan je in ce ya sake su ne? Lokacin da na hango mar abin yayi, Ai na hango mar hallakar abin bai bi ba.
A biye ma yaro, Alhaji.
Yana ke kike sallama da ni?
Eh, ni ce mai sallama. Ina kwana?
Lafiya kalau.
Ba gajiya.
Gajiya.
Yauwa, dama kai ne baban Auta ko?
Kware kuwa ni ne. Ni na haife shi.
Yauwa. To dama na zo ne akan maganan kuɗin nan. Kuɗin da ka bashi. To ya tura min su a account ɗin.
Account ɗinki?
Eh.
Ke daman
ya ce min dama ni tun can ka bashi ne don yayi sana'a.
Kware kuwa.
To ni kuma ya kawo min su ya ce wai a fantama da su kawai. Sai na ga hakan bai dace ba, ya kamata in dawo maka da kuɗinka. Shine na ce bari in zo in same ka ni magana, sai ka bani numban account ɗinka sai in je in maka transfer.
To samun irin ku a duniyan nan ba ku da yawa. Allah saka miki da alheri. Yanda kika tausaya mu, Allah ya baki wanda za su tausaya miki. Iyayenki kuma ko suna raye Allah saka musu, in ma sun mutu Allah ya ji kansu. Auta kuma Allah ya raba ki da shi. Allah ya baki miji na gari. Yanzu ina kuɗin, ya za a yi?
Yanzu ka rubuta min numban account ɗin sai na ma transfer.
To yanzu za mu shiga ciki. Namban account ɗina na ciki, sai ya rubuta muke ki tura mu. Allah saka miki da alheri. Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saka miki alheri. Allah ya raba ki da auta. Allah ya baki miji na gari. Miji.
Ki fito munafuka, karamar yar iska. Ki buɗe mara mutunci. Ki buɗe, ina nan daidai da ke, karamar munafuka, karamar yar iska. Ki fito in ba tsoro ba. A yau za ki san na fi ki iskanci, za ki san kin taɓo bala'i wallahi. Ki fito ki same ni. Ehe, in ba tsoro ba, in kin isa ki fito. In kin cika ke yar iska ce ki fito, ina nan ina jiran ki a ƙofar ɗaki. Mara mutunci kawai, munafuka.
Haba amarya, me kike haka? Tun safe kike zagin baiwan Allah nan, bata kula ki ba, amma har yanzu baki daina ba.
Wai kai baka ganin abin da take min ne? Kullum fa a gidan nan wani irin girma ne bana bata. In yi wanke wanke, in yi shara, in yi komai, in bata girmanta a matsayinta na babba, amma bata gani, in ta fito sai ta min rashin mutunci. Kai kuma baka gani ni ce mai laifi.
Okay, to kin zama jejin da ba a mata kyaure, wanda ko a mata ba za ta rufu ba. To daga yau sai in ƙara ganin ki a ƙofar ɗakin ta sai na sassaɓa miki.
Ai kai ma ka sani tun lokacin da na samu cikin nan ta kyalla ta gani take bakin ciki. Kuma haka za ta gani ta ƙyale insha Allahu. Oho, in fitsari banza ne kaza ma ta yi mana.
Ran kwanan ki ne nan yau. Yau ba ranar kwanan ki ba ne, ran kwanan ta ne. Idan kika sake zuwa kika zage ta sai na sassaɓa miki. Mara kunya. Ha! Wani irin iskanci ne haka? Laifinki ne. Da kama yaren da kike takin tattaka ta. Daga ina kike?
Na je gidan ƙawata ne.
Kawai kin shiga gidan ƙawanki. Kin manta zaman me kike a gidan nan? A matsayin ki na matan aure zaki bar gidan mijinki ba neman izini?
Da kake faɗa haka na ga ita ma in za ta fita ba ta tambayan ka. Kuma an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma cewa kuka yi in bi abin da ta yi shi zai yi.
Tau. A lalle wayan ki yayi kauri. Kina jira? Na aure ku ne domin ku zauna ku raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ku yi iskancin da kuka ga dama a gidan nan ba. To bari in gaya miki, wannan shine kashi ne na farko kuma shine na ƙarshe. Idan kika sake kamanta kuskure irin wannan ƙara shigowa gidan nan na samu ba ta nan, zan sake ki. Eh, na sake ki sai me? Ga kunan kaman ganyen bishiya. Auren ki da na yi ba taimakon ki na yi ba.
To ko ka sake ni ma dai ai gari da yawa ma ya baya cin kansa. Kuma dai ga mutane nan da yawa, ganyen bishiya kuwa ba kowanne ake samu ba wallahi.
Yanzu Zakari da ka zo, me kake so maka? Lokacin da nake faɗa maka illar abin ba ka ce ka yanke shawara ba? Yanzu za ka yaudare su kenan? Nan fa ka zo na faɗa maka illar wannan auren da za ka yi, ka ƙeƙesa ƙasa ka ƙi, ka tashi ka bar ni ma. Yanzu kuma ka zo, me kake so maka? Babu wani abin da zan maka.
Abba, na yi nadama. Na gane kuskure na. Ina neman mafita.
A mafita ba kai ka nema wa kanka waccan mafitar ba? Haka yanzu ma za ka koma ka je ka nema wa kanka mafita kai da kanka. Ai dama an ce yaro in ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Abinda babba ya gani yaro ko ya hau rimi ba zai gani ba. Sakamakon mummuna mummuna, sakamakon kyakkyawa kyakkyawa. Don haka ni babu wani abin da zan iya maka. Kai ko ma'afiyarka da take kwance a cikin ƙasa yanzu ba za ta yi farin ciki da wannan abin da ka aikata ba. Ballantana ni da nake raye na ga abin da kamun ka bijirewa magana ta.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min kuskuren da na yi. Ina neman mafita ne.
Ba Alhaji, me yasa kake faɗan irin wannan maganganun cikin ɓacin rai? Komai yayi zafi fa maganin shi Allah. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri a duba al'amarin yaron nan.
Ya je da yamma. Ya tafi, in ya dawo da yamma shawaran da na yanke gaci.
Zakari, ka tashi ka tafi, zan kira ka da yamma insha Allah.
Na gode Abba.
Allah ya huci zuciyanka Alhaji. Ka yi haƙuri don Allah don Annabi kar ka saka abin nan a
To irin abin da ake ta ji kenan. Yaro kana hango mar bala'i shi na neman ya cusa kansa. Yanzu gashi abu ya lallace kuma yanzu an dawo ana neman mafita a wajena. Me ake so da yi?
Shi yasa kake ma'aifi. Dole wannan abubuwan duk inda aka tattaro gurin ka za a zo, gurin wa za a je. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri a duba al'amarin nan, kar ka biye mishi. Kaga duk inda yaro ya lalace gaba ɗaya ya zabge, ya rame ya yi baƙi ƙirin.
Yawwa, to ba wani menene ki faɗi gaskiya ko kuɗi na baki kuɗi ke kin sani.
Yaya ka shigo mai gida ba sallama?
Wa na zo ita ne. Ka ga munafikan nan. Kuɗi ita na ba kuɗi ta sa mata cikin account ɗinta. Wai kuma tana cewa ita ba sa mata kuɗi account ba, wai ma bata ma san da ba. Ki har ki sun ce baki san da ba? To gashi mun zo na ka ganta nan mu kama ta mu kulle ta mu kai ta station. A ta fito da kuɗi.
Baiwa Allah, me ya faru?
Aba bayan na bar nan ya tare ni a saman layi. Yana ta wani iwa-iwan shi da wasu maganganun shi, shi wai nashi na ɗan duniya.
To ina ce maganan kuɗi ne. Da kai nake.
Yawa ga san na ga wata.
Eh to shikenan. To kuɗi na bar miki.
Ai?
Ki je duk abin da zaki da kuɗi ki je, Allah saka miki da alheri. Ina ce kuɗi na ne lokacin da na sai gidan nan kana nan, amma na ji tausayinka na ce ka a sai da gida, amma kai kake so na sa ka a inuwa ka mai da ni rana. Wannan yan albarkan na zuwa.
1,300,000?
Ta zo yanzu ta tura mu. To 200,000 da ka ɗauka har na ganka da wasu wayoyi kai ɗan haskawa ka je ka ci iyakacin naka rabon saboda daƙiƙanci da zalunci irin naka. Ke kuma Allah ya miki albarka. Ki ji ba ruwanki da shi. Kuma daman lokacin da ka fita ma ni har na yi ma 'yan sanda waya. To yanzu wayan zai koma cewa idan ya ganki ya sake miki maganan kuɗi. Kina da namba na ki kira ni wallahi tallahi zaka ga abin da zan ba. Mutumin banza mutumin wofi. Daman ka bata kuɗi ku je ku yi ne a warwasa ko? Kai ga mutumin banza mahaifiyarka a nan ta dinga mun magana na ce a'a a barka saboda kai a baka ka jajari ashe kai mutumin banza ne. Sai na samu yarinyar da ta fika hankali da hangen nesa ta ga ba za ta ci amana ta ba ta dawo mun shi saboda ta san zuciya na kilin ne. Ta dawo mun da kuɗin yanzu kuma ka same ta mutumin banza mutum. Dai na ka fita ka bani waje yarinya ki je.
Ya ma shiga harka na.
Za mu haɗu.
Kai ji mana.
Zan yi wanka ne.
Nan ba gidanku ba ne ka manta da an sai da gida ka fita can gidan iskancin ka je kai wanka. Mutumin banza mutumin wofi.
To alhamdulillah ni shawarar da zan baka Zakari shawarwari ne guda uku. Na farko ka je ka zauna da matanka ka ba su shawara ka musu nasiha su yi zaman aure su bi tsari yadda addinin musulunci ya tanada. Sannan magana ta biyu idan ka faɗa musu haka ba su ji ba to kaga wannan ya nuna ba masu shiruwa ba ne. Shawara ya rage naka, kai kuma ka yi adalci a tsakaninsu. Ni dai na yafe maka kuma Allah ya maka albarka. Wannan shine shawara da zan baka a taƙaice. Ko ba haka ba? Ko kina da wani abin da zaki ce?
To ni me zan ce? Sai dai ɗora daga nasihan da ka mishi. Zakar yanzu dai ka gani abin da mahaifinka yake ta faɗa maka tun daga farko ka sa ƙafa ka shure ka ga sakamako. Don haka yanzu sai a kiyaye. Allah Ubangiji ya dafa mana.
Amin. Shikenan ka je na yafe maka.
Nagode.
Gaskiya na ji daɗi Alhaji. Wanda da ka yafe mishi.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Ta dame da flashing. Flashing din me take? Flashing din me kike mu?
Na kwana. Kai haƙuri don Allah. Na san ban kyauta ba abubuwan da na yi shi yasa nake son in baka haƙuri ita ma in bata haƙuri. Insha Allahu ba zan sake ba. Don Allah kai haƙuri.
Na ji daɗi da Allah ya sa kika gane gaskiya. To amma ko da wasa kar ki saki.
Insha Allahu ba zan sake ba. Dama can ruɗin sheɗan ne. In Allah ya yanzu za ka same ni mai biyayya ga kun umarninka. In Allah da ba zan sake ba za ka sake jin wata matsala da ni ba.
Na ji daɗi, na yi farin ciki. Dukkanin laifin da kika mun na yafe miki.
To na gode. Bari in shiga ita ma in ba ta haƙuri.
To shikenan, tun da dama yau ne ranar kwananki, za ki dawo ki same ni a ciki.